Littafin Jarabar Surkuwata kashi na 11. Aliyu, kai ma ai ka san ba zan so in kalla ɓacin ranka ba. A koda yaushe zan kalle ka kana cikin farin ciki, cikin annashuwa. Wannan shine burina, sannan kuma wannan shine jin daɗina a rayuwa. Ai kai ma Aliyu ka san ba zan so a ce na ɓata maka rai ba. Ba zan so a ce ka ji haushi saboda ni ba. Kai ma ka shina, kai rayuwata ce, sannan kuma kai muradina ne. Ƙara jawo sa ta yi, ta ɗan ƙara kwanciya a wannan faffaɗan ƙirjin nasa. Ta ce, Aliyu na, ka taɓa duk inda kake so ka taɓa a jikina. Baran maka shamaki ba. Kawai dai ni tsoron da ka ban nan ne shine wallahi gaba ɗaya har yanzu jikina a mace yake. Ayya Allah sarki, to ki yi haƙuri kin ji ko? Wallahi ban miki haka saboda in baki haushi ba. Ban miki haka saboda in ci mutuncin ki ba. Ki yi haƙuri. Ni ma Allah ya yarda ba zan sake ba saboda na gane yanzu na fahimta cewa ni ne mai laifi. Inda ban miki haka ba, ai bara ki ji haushi har ma a samu matsala ni da ke ba. Yi haƙuri, kin san wani lokacin ɗin kai kana kama mutum wasa, amma kuma shi gaba ɗaya wasan ɗin ta yi masa yawa. Zai ji baya son wannan wasan ɗin. Ba damuwa, zan gyara kuma zan kiyaye ko 'yan mata na. Ta ce har yanzu ni 'yan mata ne? Ni maman 'yan mata ne. Maman 'yan mata kuma 'ya'yanki nawa? Ke da ko kashi mai talo baki fara yi ba, za ki ce ke maman 'yan mata? Oh, abun har da gori ne? Ai kuma shi haihuwa ai Allah ne. Sannan kuma waye ne silan samun haihuwan ɗin? Ba kai ba ne? Ka yi abin da ya kamata ne? Ok, haka zaki gaya min ko? Ai kuma bari in gaya miki ji, shi ai samun ɗa ba daga nan yake ba. Yauwa, samun ɗa ba wai daga yanayin ƙwazon ka ba ne zai baka ɗa. To yanzu ya labari ne matata ta kaina? Ya na kalle ka a mota ne a nan, me ke faruwa? Wallahi na gaya miki na dawo daga wajen aiki ne kuma to sai in ji gaba ɗaya bana so in ji fita a motar ɗin. Shi yasa kawai na ɗan kwanta a nan nake ɗan morewa na. Haba Aliyu, a mota za ka kwanta? To ya za a yi? Talaka bawan Allah. Ta ce haba Aliyu, talaka kuma? Aliyu kai na talakan ne? Aliyu kar ka manta fa yanzu ka ce ka zauna a gida na tsawon shekara 10, za ka ci ka sha, ka kai da damuwanka gaba ɗaya. Amma Aliyu kana ƙira kanka sunan talauci? Aliyu, kai ba talaka ba ne, kai mai kuɗi ne. Kai mai kuɗi ne sosai wanda za ka iya ɗaukar nauyin mutane bila adadin. Kai mai kuɗi ne, kai ba talaka ba ne. Don Allah ka daina ƙira wa kanka sunan talauci, ba na so wallahi, talauci babu daɗi. To shi kenan na ji mai tsoron wahala. Ba haka ba ne. Ai wahala kan babu wanda yake so. Sai dai kawai in ta kama ka ne babu yadda ka iya, sai dai ka yi haƙuri. To shi kenan na ji. To ya ne? Ki zo mu kwanta mana. Ta ce a mota kuma Aliyu? A mota. Haba Aliyu, ka zo mu je kwanta a ɗaki mana. Ga na ɗakin ka an share maka, an wanke, an yi komai. Ga ƙamshi na tashi, ga komai, ga abinci. Haba Aliyu, ka zo mu je don Allah ka yi wanka, ka yi sallah, ka ci abinci mu je mu kwanta. Duk wannan ni kaɗai? Ai wannan daɗin ya min yawa. Aliyu kenan. Aliyu ai kai ɗan gata ne a wajena. Me wannan ba zan yi maka ba? Babu abin da ba zan yi maka ba. Saboda haka don Allah ka daina against akan abin da nake yi maka. Ni wallahi ba na so kana sarar min da gwiwa na. To shi kenan na ji. Mu tafi amma akwai sharaɗi guda ɗaya zuwa biyu. Me sharaɗin naka? Sharaɗina na farko shine ke za ki ɗauke ni a bayan ki a motar nan ki kai ni har toilet in je na yi wanka, in fito in zo na yi sallah. Ta ce ni na isa in ɗauke ka a bayana? Haba Aliyu, ai wallahi ina ga daga ran da na ɗauke ka a bayana, daga ranar ɗin shi kenan ni kuma bayana ya bar aiki. To shi kenan, kin ga kenan baki shirya ba kenan fitar da ni a cikin motar ba kenan, kin fi so na kwana a motar nan ko? Ta ce gaskiya Aliyu kai ma ka san ba zan iya ba. Ya ga fa, ta ga fa ba zai fito ba in ba ta goye shi nan ba. Ta ce to shi kenan ka fito in gwada.
Ya ce, to ko ke fa kin san an ce da gwadawa jirgin sama ya tashi. Ta ce, to ai ba irin wannan ba ne. To mu namun daban ne? Daban ne mana. To shikenan, ki zo mu gani. Haka ba don taso ba ta ɗan tsuguna ya fito a motar ɗin. Hawa bayanta ya ce, to mu tafi. Yana ɗan ɗane sawunsa ɗaya, ta yi taga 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 za ta faɗi. Ta ɗan samu ta ɗan tsaya. Ya ce, haba Fatima na, matata sirri na, me haka? Ɗan ni ɗin nan in baki goyi goyona ba, in kika haihu wa zai goya miki ɗan naki? Ta ce, ai wannan daban, wannan jinjiri ne, kai kuma fa, kai kuma fa uban uban jinjiri ne. To shikenan na ji ne, mu tafi. Tana tafiya kamar mai koyon tafiya. Ta kamar za ta faɗi. Ta kusa ɗaga sawunta so uku zuwa so huɗu. Ta yi taga-taga lu za ta faɗi. Aliyu ya yi sauri ya dire sawunsa ya ce, a gaskiya ne matata, kin yi ƙoƙari sosai gaskiya. Kin yi ƙoƙari babu laifi gaskiya ne. To ke ma zo na goye ki ko? Zo a rama ma kura aniyarta. Ko ya ne? Ɗaga ta ya taɓa ya jefa ta a bayansa ya goye ta. Ya ce, kai wannan nauyi haka? Ta ce, haba Aliyu, inda ina da nauyi kan ai sai a ce ai ba lafiya ba. Haba ai ni Aliyu iri na 10 za ka iya ɗauka a bayanka. Ok. Saboda ga nan mota ko? An gaya miki ni mota ne ko kuma ni jaki ne da zan iya goyon ki a bayana? Ta ce, ba haka ba ne Aliyu, ai kai ka san ni da kai ba akwai bambanci. Kai jarumi ne a kaina. Abin da za ka yi kashi 10 kai ko kashi 1 ba zan iya ba, rabin kashi ba zan iya yi ba. To na ji, to na ji da wannan abin da kike faɗi. Amma ni dai ba wai gamsuwa na yi ba, kawai dai na ji ne babu yadda na iya. Ki san ki da musu in kika fara magana, musun ki kamar ɗaya so waje. To shikenan na ji magana ya ƙare. Ƙarisar da ita yayi tana bayansa. Ba su zame ko ina ba sai toilet. Suna zuwa ya dire ta. Ya cire kayan jikinsa daga shi sai shi. Sannan girmansa sai wani bale-bale take yi. Yadda yake wani kakkaɗa ta. Ya ce, to yanzu me na gaba? Yanzu na gaba ka zauna a nan na yi maka wanka soso da sabulu na wanke ka tas maka alwala. Ka je ka yi sallah ka zo mu ci abinci. Duka ni kaɗai? Eh mana, ai kai ka wuce haka, ai na faɗa maka. Haka ya zauna ta sakar masa shaya yana zuba tana wanke shi a hankali hankali hankali. Ta masa wanka, ta wanke ƙirjinsa, ta wanke sandan girmansa, ta wanke 'ya'yan gwalaƙensa, ta wanke bayansa, hagunsa, ina ina. Ta masa wanka sol sol soso da sabulu kafin ta ce, yauwa mijina ka fita. Ya ce, to saura ke, ke ma zan miki wankan. Ta ce, ni ai da wanka ta a jikina. Ni ma da wanka ta ai. Amma kuma na ce na yarda kin wanka saboda haka ke ma kawo in miki wankan ɗin. Haka ita ma ta zauna. Ita ma ya sakar mata shaya yana wanke ta hankali hankali yake wanke ta cikin salo da ƙaunar juna yake wanke ta sai da ya yi mata wanki sosai ya wanke ta soso da sabulu. Idan ya zo kan dukiyar fulanin nan ba ƙaramin jimawa yake wajen wankewa ba sai ya wanke ya je ya dawo ya laluma ya juya ya yi wannan ya yi wannan. Haka a hankali hankali ya wanke ta sosai soso da sabulu ya wanke ta. Sannan ita ma ya sa mata tawul ya ce, to maza mu je ko? Suna zuwa ba su zame ko ina ba. Ya ce, oh na manta mu dawo. Dawowa ya yi zo ya yi alwala. Sannan suka wuce ɗaki. Ya je ya saka ɗan gajeren wandonsa da jallabiyansa da kuma ɗan hula irin na hajjin nan ya zo ya tada sallah isha daman kaɗai bai yi ba. Ya yi sallan isha ɗinsa sannan ya zo ya zauna ya ce, to mu ci abinci ko? Abinci suka ci cikin soyayya da ƙaunar junan suka ci abincinsu babu laifi. Kowa ya yi feeding na ɗan uwansa sun ci sun ƙoshi sosai haniƙan babu laifi. Sannan suka wuce suka yi brush suka zo suka kwanta a kan gado suna kallon junansu cikin soyayya da ƙaunar juna. Jawo sa ta yi ta ji shi gamgam ta matso ta zo ta kwanta a kan ƙirjinsa tana jin bugun numfashinsa ta ce, mijina Aliyu ya kake?
Lafiya ƙalau nake fa. To ya labari ne? Labarin kenan yau ina da buƙatan ki. Ta ce ai na gaya maka ban warke ba har yanzu ƙasa na zafi yake mini. To ya za a yi ne kuma ina da buƙatan ki? Ke ma kin san dole ne yau na ji ɗumin jikinki. Ta ce ai ka ji wannan. Ina nufin dole ne yau na ji ɗumin ƙasanki. Dole ne yau in zura miki sandan girma na yadda ya kamata. Dole yau ki ji kyakkyawan sakamako. Yau dole ki ji sabon al'amari a ƙasanki saboda tsawon kwana 6 fa ko 7 ne ba ki ji ni a ƙasanki ba. Ya kamata yau kan dai ki ji ni. Ta ce haba Aliyu, ka bari mana sai nan da kwana 3. Gaskiyar magana Fatima ba zan iya ba. Kawai ki yi haƙuri don Allah. Babu yadda ta iya, haka ta yi shiru amma ta ƙara cewa komai ba. Shi kuma ya ce to ‘yan mata na, ko dai an yi zuciya ne, sarkin fushi kenan. Ta yunƙura kenan za ta miƙe ta tashi. Ya jawo ta ya ce ina za ki je kuma ‘yan mata na? Ta ce Allah ina so in ɗan tashi ne. Ki tashi zuwa ina? Kwanta abinki ‘yan mata na. Kwanta abinki shi kenan. Yanzu dai kin rantse da Allah kenan dai ba ki bani haƙƙina ba ko? Ta ce don Allah Aliyu ka yi haƙuri, wallahi ba haka ba ne. Wallahi ba wai bazan baka haƙƙinka ba ne. Kawai na gaya maka uzurina ne. Don Allah ka gane mana Aliyu. To shi kenan na ji na gane. Na haƙura. Na haƙura na bari. Ba dan na so ba. Kawai dan dai saboda dai kawai kin hana ni. Ni wallahi ba na so in ji ka ce na hana kan nan ne. To na ji, na yi shiru, na yi haƙuri, na bari. Magana ya ƙare? Ai na san ka bari ba wai har ranka ba ne ka bari. A ran shi ya ce ‘yar kusun ma. Dama kin shina? Ai ƙara jawo ta yayi, ya ƙara riƙo ta, ya kwantar da ita a kan wannan ƙirjin nasa, ya ɗan matse ta sai da ta wani ɗan ƙara. A dan Allah ka min a hankali mana. Shi dai bai ce mata ƙala ba. Haka ya ƙara jawo ta ya matse ta sosai. Ya kwantar da ita a kan ƙirjinsa, ya riƙe ta yana jin bugun numfashinta kuma ita ma haka. Sannan ga dukiyan fulaninta ya matse ta ƙirjinsa gamgam. Bata ankara ba sai kallo ta yi ya juya da ita ya ɗan danne ta. Ya ɗauki hannunsa ya ɗan zare ɗan tawul ɗin da yake jikinta. Ya zama na babu komai a jikinta. Shi ma nashi already dama ya riga da ya faɗi ma tun ba yanzu ba. Haka yake ɗan wasa da gashin kanta yana ɗan mulmulawa, yana ɗan ja, yana ɗan shashafa ta a hankali hankali yake romantic ɗinta yadda ya kamata. A take a lokaci ɗaya ta ji gaba ɗaya ilahirin jikinta sun ɗau sanyi. Ta ji ai ba za ta iya tashi ba ma. Ta ji gaba ɗaya jikinta ya yi laka. Ta rasa ya za ta yi. Ta rasa ma ta ina za ta fara ɓullo ma lamarin nan. Yanzu Aliyu fa ya rantse sai ya yi amfani da ita kenan ko? Bai san me take ji ba ne? Bai san cewa ya riga ya fasa mata ƙasanta ba ne? Bai san yanzu haka tana jinya ba ne? Amma kuma ta masa bayani. Amma kuma ko a jikinsa. Ta ce to in ka kashe ni ba shi kenan ba. Haka ta faɗa a cikin zuciyarta. Shi kuma ma bai ma san tana yi ba. Daga bisani da ya ɗago sandan girmansa already ta riga ta gama tashi gallin gal. Ya cusa mata a bakinta ya ce tsotsa mana ‘yan mata na. Kamar ba ta buɗe bakinta ba. Haka aka yi ta buɗe bakinta. Tana buɗewa maniyyi na zuwa. Ai manin nan na taɓa bakinta. Ji ta yi wani sabon jarabanta yawon tashi gallin gal ya tsaya. Ta rasa ma ina za ta sa kanta saboda daɗi. Ji ta yi ai wannan mani ɗin wani daɗi yake mata a baki. Ta ciro ta zuba shi a fuskanta, ta kama goga fuskanta kamar ta samu turare, tana goga fuskanta, tana ta goggogawa daɗi kan daɗi. Ai abubuwa gaba ɗaya sun mata wani iri. Abubuwa sun sauya mata. Tana jin daɗi sosai matuƙa. Tana jin abubuwa suna ta mata yawo sosai. Ah, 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 ah. Abun da take ta faɗa kenan, tana jin abubuwa suna ta yi mata karo. Tana jin abubuwa suna ta yi mata wani yanayi da ita kanta bata san ma ta ina za ta fara ba. Wayyo, Ay Allah. Ah, shi. Ah, abin da kawai take da faman iya furtawa kenan. Shi kuma Aliyu sai wasa yake da ita, sai wasa yake da ita. Sannan girmansa yana bakinta, amma kuma hannayensa suna kan dokin fulaninta, yana ƙara matsewa sosai yadda yake da buƙata. Yana ci gaba da matse su sosai, ya matse sosai, matsewa maishi, kafin nan ya fara yi mata a hankali a hankali da matsewan ɗin, yana ɗan sassauta mata, yana ɗan mata wani a hankali a hankali. Can sai ji ta yi hannunsa ya ɗan zura a ƙasanta. Ah, wayyo Aliyu, wayyo Aliyu, Aliyu ka bari, Aliyu ka bari, akwai zafi. Aliyu dan Allah ka bari, wallahi akwai zafi, dan Allah Aliyu ka bari. Shi ina, ai bai ma kula ta ba. Ya san ma tana yi, ya san ma wata mata wai Fatima tana masa magiya, shi bai san da wannan ba, shi bai san ma da shi take yi ba, ƙara abun shi kawai yake yi. Sannan girmansa ya cire a bakinta, ya kalla gaba ɗaya ta wani sauyawa, ta yi abun tausayi kamar wanda za ta yi kuka. Amma ya ce to ni dai gaskiyar magana shine ba wani iya fahimtar ki zan yi ba, saboda sha'awa na ya tashi. Dole in sauke sha'awata, kuma dole in sauke abubuwan da ke ji a kanki. Ba zan kina matata kuma ki hana ni hakkina ba. Haka yake faɗa a cikin zuciyarsa. Ƙara gyara ta yayi, ya riƙe sandan girmansa, ya ɗan seta a ƙasanta, yana ƙoƙarin shiganta. Ba ta yi yunƙurin hana sa ba, kawai dai sawunta na manne ne, bai ba sa damar yadda zai shiga sosai yadda ya kamata ba. Sai ya ɗan ɗaga ta, ya ware cinyoyinta, ya saita ƙasanta, ya kalla ƙofan ɗin, sannan ya ɗauki sandan girmansa ya ɗan kai dai zura. A hankali kan kaciyansa ya fara zurawa, yana shiga a hankali a hankali, yana duba da fuskanta, ya kalli fuskanta ya fara sauyawa. Tana wani ɓaɓɓata rai, tana wani cin bom, alamun dai ba ta son shigan sandan girmansa ƙasanta. Tana ɓaɓɓata rai, tana faman ƙara buɗe baki akan za ta ɗan yi ihu. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba da nufin da za ta kasance. Na gode.